Shugabanni na wannan ƙungiya ta manyan malaman makarantu jihar Kano, muna yi muku barka da zuwa wannan fada tamu mai lokaci. Lallai wannan aiki da kuka ɗauko ba ƙaramin aiki ba ne. Domin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ko shaye-shaye da matasa suke ciki, ba ma matasa kawai ba, abin ya kai har da matan aure da manyan mutane, abu ne na lalle a yi haƙuri. Kuma wannan aiki da kuke yi, kusan ku kuke ta yara. Domin ku ya zama wajibi ku ga jama'a ku suna cikin walwala da zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Wannan kuma ba za ta yiwu ba idan matasa suna irin waɗannan mu'amaloli na shaye-shaye. Domin matasa su ne manyan gobe. Lallai a makarantu irin naku ana samun yawancin irin waɗannan yara, kuma mun san kowane makarantu irin naku suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu domin daƙile irin wannan halayya mara kyau. Ba na mantawa lokacin muna aikin gwamnati, mu ma a cikin kwamiti mukan fito da wani tsari duk shekara, kusan kamar kamfen ne na hana shan irin wannan miyagun ƙwayoyi. To wajen yara, alhamdulillahi, da yawa daga ciki sun samu sun daina. Amma kamar yadda kuka sani, ita shiriya ta Allah ce. Mu dai namu tsawatar a hana. Amma duk yadda ka kai da ƙyamar abu da wa'azi, to Allah shi kaɗai zai shirya wanda ya ga damar shirya. Muna addu'a Allah ya shirya mu gabaki ɗaya da matasan mu duka jama'a. Malamai na manyan makarantu, kullum muna faɗa idan irin ku suka zo nan gaban mu. Domin mun hanga yawa yawancin makarantu, musamman manyan makarantu, sun fi ba wa karatu na boko muhimmanci a kan yaɗa tarbiyya. Duk ko yara idan suna da tarbiyya, lallai wannan shaye-shayen zai ƙaranci. Muna ba ku shawara a ba wa tarbiyya muhimmanci. Domin duk karatun yaro ba shi da tarbiyya, to lallai amfanin shi kaɗan ne. Kuma ku sake tunawa, dukkan yaran da suke gaban ku amana ce Allah ya danƙa muku. Ya zama wajibi ku riƙe amana, domin lallai Allah zai tambaye ku amanar da iyaye suka danƙa muku. Dukkan yaran da suka je makaranta, kula da su da al'amuransu da iya tsawon wannan awanni da yara za su da ku. To amana ce, yaro in ya tafi gida kuma wannan wani abu ne daban. Muna sake yi muku fatan alheri da wannan aiki da kuka ɗauko. Kuma muna sake tabbatar muku da haɗin kai da goyon baya da taimako ta kowace fuska na wannan makaranta. Kuma ƙofar mu a buɗe take don neman shawarwari da inda mu za mu iya taɓowa ku ba za ku iya taɓowa ba.
Domin wannan babban aiki da kuka ɗauko, wanda yake ba wani wanda zai iya biyan ku sai Allah. Za mu ci gaba da dafa muku ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya shirya dukan zuriya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin. Amin.